Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bidiyon mu na zan kama wani application wanda za ka samu kuɗi da shi sosai ta hanyar referral. Wannan application ba kowane application bane face application mai suna Kuda Bank, wanda yawancin mutane daga cikin ku na san wasu sun san shi. To wannan application suna ba da kyautar referral code na 1000 duk mutum ɗaya idan ka gayyato. Za su baka kyautar 1000, sannan shi ma za su baka kyautar 1000. Sannan ga sabon shiga wannan channel tamu, kada ku manta da alamar subscribe, sannan ku danna muna da alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun ɗora. Kai tsaye yanzu za mu shiga cikin application ɗin. Wannan shine a fuskar application ɗin, gashi nan. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani domin ba iya referral suka tsaya ba, suna ba da kyautar ATM card wanda zaka je kai apply kyauta. Wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata mutum ko ba don referral ba ko don wani abu, ya kamata ya buɗe shi, musamman ma ga wanda suke harkar cryptocurrency sosai. Abubuwan da ake buƙata ga wato referral ɗin da ka gayyata yayi su ne kamar haka. Wato abubuwa ne guda uku. Na farko, dole ya kasance ya yi sign up, wato ya sa referral code ɗinka gurin rajistar sa. Sannan na biyu, dole account ɗinsa ya kasance tier 3. Sannan na uku, dole bayan ya buɗe account dole ne zai sai kati a cikin application ɗin na ₦500. In dai wannan abubuwan guda uku successful, to tabbas za ka samu referral, shi ma zai samu 1000, kai ma za ka samu 1000 ka. Waɗannan su ne hanyoyin da mutum zai bi domin samun wannan garaɓasa. Sannan akwai abubuwa masu muhimmanci wannan application ɗin yanzu zan sanar da ku. Sannan idan mutum yana da tambaya gurin buɗe rijista ko wani abin ya kulle masa kai, ga namba ta nan a WhatsApp, zai iya tuntuɓa ta. Nan gurin shine payment, wato inda zaka tura kuɗi, gashi nan, ko ka tura abokinka kuɗi, kuma kusan transfer su ma kyauta ce. Sannan ko kuma zaka sai kati ko kuma wani abun da ya daban. Sai kuma gurin card, a nan da kuke gani wurin card ɗin nan, a nan ne inda za ka yi apply ɗin ATM ɗinka, kuma kyauta ne na faɗa muku. Amma kafin ka apply dole sai ya kasance akwai 1000 a ciki. Sannan ko da ka karɓo ATM ɗinka, duk a nan za ka yi apply, ko kuma gashi nan idan ya samu matsala za ka iya blocking ɗinsa duk ta hanyar, duk ta nan gurin za ku iya yin wannan abun. Sai kuma abu na ƙarshe, wato inda za ka nemo referral code ɗinka. Ga wani guri na an saka referral, sai ka shiga. Nan duk ƙarin bayanin da na muku ne, gashi yanda mutum, gashi nan dole sai mutum ya sai kati, sannan sai ya amfani da referral code ɗinka. Sannan abu mai muhimmanci shine gashi nan wannan offer za su rufe ta ne 10 ga watan 6. Nan bayan kun claiming kun sai ya sai katin, wato after 24 hours za su biya kowanne daga cikin ku. Sai kuma ga wasu abubuwa nan guda biyu, ɗayan copy, yanda za ka yi copy ɗin referral code ɗinka ne, ɗayan kuma inda za ka yi share ne. Sai kuma account limit, a nan shine za ku ga limit ɗin account ɗin da adadin kuɗin da za ka sa da adadin kuɗin da za ka fita da adadin kuɗin da za su shigo ma. Wato a taƙaice dai wannan banki na da matuƙar muhimmanci, ya kamata kowa ya buɗe shi. Ga wanda yake da ra'ayin buɗe wannan banki, ga referral code ɗina zan rubuta muku, mutum zai iya zuwa Play Store ya ɗauko shi. Kada ku manta, duk wanda ka gayyata dole ne sai ya sai katin 500, sannan za a biya ku duka biyun 1000. Za a biya shi 1000, sannan kai ma za a biya ka 1000. Mun gode, mu kasance a bidiyo na gaba.